Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wannan marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda duk zaune a falon muka iske su suna zaune. Sallamar da muka shiga da ita ya sanya su zubo mana idonsu har muka zauna. Duk yadda na so ƙwace hannuna daga cikin nashi na kasa saboda riƙon da ya yi mana gam. Muka haɗe baki wajen gaishe da Amma, ta amsa mana a gajarce. Sannan Anta Alawiya Asabe ta gama jere mana komai na karin kumallo. Sai a lokacin ya zare hannun shi daga cikin nawa ya koma kusa da Amma. Yana zuba musu abincin. Take Alamin ya ce shi ma tare da su zai ci. Anta Alawiya ma kuwa ta ce ba za a bar ta a baya ba. Ta kwala kiran Asabe ta kawo musu babban plate suka zuba a ciki. Ki zuba abin da za ki ci mana. Na ji muryar Amma kamar daga sama. Na buɗe kular na zuba wainar farar shinkafa da miyar kayan ciki na soma ci. A hankali nake taunar kamar mai ciwon baki, yana wucewa ta maƙoshina da ƙyar. Babu wanda ya yi magana domin a dokar gidan Amma ba a yin magana yayin da ake cin abinci. Kowace magana ce sai an jira an kammala sannan a yi ta. Sai da muka kammala Asabe ta zo ta kwashe kwanukan tare da gyare wajen. Na bi ta da kallo. A kaina ina jinjina ƙarfin halinta na tsayawa neman halaliyarta da rufawa kanta asiri. Na so tashi na taimaka mata da ɗebe kwanukan, gargaɗin da Amma ta yi mana akan na daina shiga harkar da bai shafe ni a cikin gidan ba ya sanya ni dakatawa. Yaya kuka yi da Aminu? Ka san ba na jurar wulaƙanci. Mun yi magana da shi, ya ce a ba shi lokaci ya yi tunani. Da sauri ta katse shi, wane irin tunani? Ai tunani ɗaya ne, shi ne ya zaɓa ko Alawiya ko amaryar da ya yi. Don matuƙar ina raye ba zan taɓa barin wani nawa ya zauna da kishiya ba. Na san zafin hakan. Na san irin tarin raɗaɗin da hakan yake haifarwa a cikin zuciya. Ya yi ƙasa da muryarsa, abin duk bai kai ga haka ba, amma haƙuri kawai za a yi ta koma ɗakinta. Ta kula da 'ya'yanta ko don tarbiyyarsu. A zamanin nan kana kan 'ya'ya ma yaya aka ƙare balle ba ka kusa da su. Idan fa ya sake ta dole amaryar ita za ta riƙe yaron. Kuma duk tarbiyyar da ta zo da shi haka su ma za su tashi da shi. Sai da ta gyara zamanta tana cije leɓɓanta kana ta ce baka san zafin kishiya ba Abdulhamid. Ni da Ubangijina mu kaɗai muka san irin halin da na faɗa lokacin da dangin mahaifinku suka hura masa wutar sai ya ƙara aure don kawai na haifo 'ya'ya mata har guda biyu. Daga haka ta yi shiru yana sadda kanta ƙasa. Na saci kallonta ta gefen idona, tabbas akwai abin da yake mata ciwo a ranta. Magana da Anta Alawiya ta soma yi ya tursasa min ɗauke idona daga kanta. Amma ki yi haƙuri, ni kam kawai a bari na koma gidan mijina. Tana ƙare faɗin hakan ta miƙe ta bar cikin falon, duk suka raka ta da ido kafin Abdulhamid ya hau bawa Amma haƙuri da lallami. Wani takaici ya tokare mini ƙirjina domin na gaza gano haƙurin me yake bata. Sai da ya ga ta yi murmushi sannan ya samu salama. Ta ce Al'amin ya je ɗakinta ya ɗauko mata wani leda a kan gadonta. Babu jimawa ya dawo ya ajiye mata saƙon a gabanta, ta turo mini shi tana faɗin ɗauki waya ce tunda na ga shi mijin nakin har yanzu ba shi da niyyar siya miki. Kafin na yi magana ya riga ni, ina da niyya domin daman ina so ƙarshen satin nan ne na ɗauke ta mu je ta zaɓo da kanta. Ai yanzun kam na hutar da kai. Ya saki murmushi yana sosa ƙeyarshi, a natse na furta mun gode sosai, Allah ya ƙara girma. Kun gode ke da waye? Na yi ƙasa da kaina na ƙara cewa na gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin, za ku iya tafiya, na sallame ku. Na ɗauki ledar wayar muka fita, sai da muka isa wajen motar sai ya ce na buɗe wayar. Na yi kamar yadda ya ce, sabuwa ce don launin ruwan toka ga santsi kamar jikin kifi. Allah ya saka wa Amma da alkhairi, amin. Na amsa da shi muka yi sallama da shi na koma sashena. Baccin da ban yi a daren jiya ba ne na fanshe shi yau, ban tashi ba sai lokacin da ake kiran sallar zuhur.
Na yi miƙa ina karanto addu'ar tashi daga bacci, na yi alwala, na yi sallah, na fito falo. Na ɗauki ruwa a firij, ina tsaye ina sha na ji ana sallama a ƙofar falon. Na ba da izinin shigowa. Barka da hutawa ranki ya daɗe. Dama uwar gijiya ce ta ce na zo na sanar da ke lokacin cin abinci ya yi. Kaina na jinjina mata na ce to ga ni nan fitowa. Ta fice na bi bayanta duk da bana jin yunwa, amma ya zama kamar dole a kaina na fita. Domin rashin fitar zai zama matsala a gare ni. Sai da muka shiga sashin take sanar da ni cewa wai ta ce na fara samun ta a ɗakinta tukunna. Ƙirjina ya hau dukan lugude. Na haura saman ina ɗarɗar sai da na ja dogon numfashi na fesar. Kafin na sallama aka amsa mini tare da bani izinin shigowa. Na tura ƙofar a hankali na shiga. Tana zaune a kan dadduma da alama sallah ta idar. Na zauna ina yi mata sannu, bata amsa mini ba sai da ta zare hijabin kanta ta koma bakin gado ta zauna. Kana ta ce da ni, kin aiwatar da aikin da na sa ki? Na fara inda inda domin ban san ta yadda zan fara ba. Ta ƙara maimaita mini muryarta babu alamar sassauci. Na haɗiye wani miyau mai kauri kafin na samu zarafin furtawa ban aiwatar ba. Daman yanzu nake so na zo na same ki game da maganar. Ba zan iya munafuntar ki ba, gwara na faɗa miki gaskiya, daren jiya Abdulhamid ya shigo cikin wani yanayin da ban gane kanshi ba. Ko da na tambaye shi dalili sai ya ce mini wani labari ya ji akan wata mata ta zuba wa mijinta maganin mallaka ta raba shi da dukkan dangin shi. Na yi tunani mai zurfin yadda ya nuna ƙyamar abin a fili don kawai ya ji labarin wata can da bai sani ba. To ina ga in ya gano mu. Na ƙara sassauta aman muryata, don Allah Amma ki yi haƙuri da wannan abin, ke uwa ce. Duk wani addu'ar da za ki yi a kan shi ba zai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba, ba tare da Allah ya amshe ta ba. Ko ci gaba da yi masa addu'ar Allah ya sanya tausayi da jin ƙanki a cikin zuciyarki. Sai da na bata wasu mintoci kafin ta ce ba za ki iya ba kenan. Ba zan iya ƙara yarda da amincewar da ya yi da ni ba ne. Ina mai baki haƙuri. Yi ta yi kamar bata ji ni ba, ta jawo wayarta da gilashinta ta maƙala a idonta. Tana latsa wayarta sai da ta gaji da kanta sannan ta furta, ki je ki ɗauko min maganin ki kawo min. Zan yi magana. Ta ɗaga mana hannu alamar ba ta son jin komai daga gare ni. Dole na miƙe na koma sashi na, sai dai me? Maganin ya ce ɗauke ni a hankali. Domin babu shi babu alamarsa. Na fito da kayan wajen gaba ɗaya amma ban gan shi ba. Na sauke wa lalle ajiyar zuciya ina kama ƙuguna da tunanin abin yi. Dafe goshina da yake tsatsafo da maiƙon gumi na ina cije leɓɓena. Ban daddara ba sai da na ƙara fito da kayan wajen kaf na ƙara dubawa. Amma ban yi tozali da abin da nake nema ba. Babu wanda yake shigo mini ɗaki daga ni sai mijina, wanda ko da saƙon ɗaya zuciyata ba ta taɓa dasa mini waswasi a kan shi ba. Ya Rabbi. Na furta ina kwasar kayan na bayar da su na fito, gabana yana tsananta bugu. Na nufi sashin Amma, na haura sama sai da na yi sallama ta amsa mini. Sannan na kutsa kai cikin ɗakin tare da yi wa kaina mazauni. Na yi ƙasa da kaina domin na rasa ta inda zan fara. Na ji muryarta mai cike da taƙama da izza ya bugi kunnuwana. Me yasa kika daɗe? Ina maganin? Cikina ya ba da ƙarar ƙulululu, na muskuta kana. Na samu zarafin faɗin wallahi ban san yadda aka yi ba. Da hannuna na ajiye shi amma yanzu babu irin dubawar da ban yi ba amma ban gan shi ba. Ga mamaki na sai na ga ta saki dariya mai sauti. Na ɗago kaina tare da sauke idanuna da ƙwalla ya kwanta a cikinsu a kanta. Aisha, kina da yawan rantsuwa. Shiru ne ina ɗauke idona daga kanta da hakan ya bata damar ci gaba da. Babu wanda yake shiga sashinki balle har ya yi miki bincike. Ta yaya za a ce kin rasa shi? Zan yi magana ta ɗaga min hannu, dole na haɗiye zancen kare kaina da nake son furtawa. Babu, bana buƙatar jin komai daga gare ki, tashi ki bani waje. Jikina a sanyaye na tashi ina faɗin a tashi lafiya. Sai da na fito daga sashin hawayen da suka ciko ƙoramar idona suka kwaranyo. Ban yi wani yunƙurin dakatar da su ba kamar yadda ban iya samun kuzarin kai hannuna share su ba. Ina shiga sashina na zauna a falo ina tunanin yadda aka yi na rasa ƙullin maganin nan. Wani takaici ya tsaya mana a wuya. Wataƙil Amma za ta yi tunanin na yi amfani da maganin ne nake ɓoye mata, ko ma ta yi mini kallo mai fuska biyu. Kiran sallar la'asar ya tirsasa mini tashi na yi alwala na yi sallah.
Na ɗauko wayar da ta bani na buɗe ina kallon ta har da sabon layin MTN a cikinta. Ina kunnawa ta kawo na fara latsawa, ban yi nisa ba na ajiye ta. Dan ban iya komai da ita ba. Har sa'ad da Azima suka yi aure ba su da waya, haka nan ma su Umma. Yayinmu maza da su Baffa su suke da wayoyi. Na yi baya na jingina a jikin kujerar da nake zaune tare da lumshe idona. Ina son ganin Ummata ko don na furzar mata da tarin zantukan da suke ƙunshe a cikin raina. Shin dama haka kowace suruka take, ko kuma ni ce kawai nake da rabon fige kazar wahalar da ba ni da alhakin yanka ta? Jin an banko ƙofar falon an shigo da gudu ya sa ni saurin buɗe idona. Ina kafe kyawawan yara guda biyu na mace da namiji da suka nufo suka faɗo kan cinyata. Yadda suke ƙyalƙyala dariya da ke bayyanar da zuciyarsu wanke take fes da farin ciki, ya hana ni ɗauke idona daga kallon burgewar da nake musu. Macen ce ta fara ɗago kanta tana nuna ni da yatsanta ta ce, "Ke ce ko anti?" Ni ce wa? Ke ce antin da ammanmu take faɗa mana? Na ware idona cike da rashin fahimta, waye amman nakun? Namijin ya yi saurin faɗin, ke ce matar Uncle Abdul? Ammanmu ta ce muna shigowa sashin nan za mu ganki, ke ce ko? Sallamar da aka yi shi ya hana ni yin magana da na yi niyya. Anty Adama ce cikin shiga ta alfarma, leshin ya yi mata ɗas a jikinta. Sai zabga ƙamshi take yi ta nufo cikin falon. Fara'ar da ke kan fuskarta ya sanya ni nima ƙawata tawa fuskar ina yi mata sannu da zuwa. Sai da ta zauna sannan na gaishe ta, ta amsa mini tana ɗaurawa da Afrin da Aryan sarakan zumuɗi. Har kun riga ni shigowa. A tare yaran suka saki murmushin da ya ƙara fito da kyawunsu. Anti, ‘ya'yanki ne? Ta ɗaga mini kanta na ce Allah ya raya su, bari na kawo muku ruwa. Ina kai aya na miƙe na kawo musu ruwa da lemo da suke cikin firij. Na haɗo musu da kofuna na ajiye musu a gabansu. Muka ƙara sabon gaisuwa da ita, ruwan kawai ta sha kana ta ce mu kam tun ranar biki kin ji mu shiru ko? Wallahi a daren ɗaurin auren muka yi tafiya. Sai jiya Allah ya yi dawowar mu. Yau kuwa na ce a gidan amarya za mu wuni. Kunya ga baki ɗaya ta yi mini da baibayi domin ban taɓa ko tambayar ta a wajen Abdulhamid ba. Na saki murmushi, ayya sannu da hanya. Yauwa mun same ku lafiya. Ya fita ko? Eh, ya fita amma zuwa bayan Magrib zai dawo. Ta jinjina kanta tana zolaya ta da cewar ai dole ya dawo gida tunda yanzu ya aje mace. Murmushi kawai ne mata ina ta biya wasu aryan da suke ta yi mini shirman tambayoyi. Ina ba su amsa daidai da fahimtar ƙwaƙwalwa da shekarunsu. To ya isa haka. Maza ku je sashin Amma ku gaishe ta kafin na shigo. A guje suka ruga suka fita, ta saki ajiyar zuciyar da sai da na jiyo sautinsa daga inda nake zaune. Tun ranar da aka kawo ki gidan nan, na so mu tattauna da ke amma hakan bai yiwu ba. Tun da muka je gidanku kai kayan lefe na ga ƙarancin shekarunki. Na tabbatar da cewa za ki fuskanci tarin ƙalubale a zamanki a cikin gidan nan. Abdul ɗan uwana ne amma na san babu macen da za ta iya jure zama da shi sai mai haƙuri da kuma fahimta. Ba shi da halayyar kule-kulen 'yan mata amma duk wata budurwar da ya yi sai sun ɓata a dalilin Amma. Yana fifita ta a kan komai da kowa a rayuwarsa. Wanda yin hakan ba laifi ba ne amma fa kowa yana da matsayinsa. Kullum addu'ata shi ne Allah ya haɗa shi da mace ta gari wacce za ta fahimce shi, wacce za ta yi kishin soyayyar da yake yi wa Amma. Ba zai rufe mata ido ba balle har ta cutar da shi ta hanyar aikata abin da zai raba tsakaninsu. Daga haka ta tsagaita, na gyara zamana ina fuskantar ta da kyau. Amma uwata ce, amma ko ni na san ba zan iya jure halinta ba a matsayin suruka. Amma son da take yi wa Abdul shi ya kawo hakan. Tun muna ƙanana take nuna kulawa a kansa da sanya ido a kan dukkan lamuransa da mutane da yawa suke fassara hakan a mizanin cewar tana fifita shi a kanmu. Ta jure abubuwa da yawa kafin ta same shi. Ta haɗiye baƙin ciki mai ɗimbin yawa da ba kowace mace ba ce za ta iya yin hakan. Har yau in na tuna irin gori da gugar zanar da ta fuskanta daga dangin mahaifinmu a kan ta kasa haifo ɗa namiji. Haihuwar Abdul shi ya wanzar da farin ciki da ya dishashe a cikin rayuwarta.
Sai da ta sassauta amon muryar ta kana ta ɗaura da haƙuri zan baki akan duk abin da zai faru a yanzu. Da zarar Amma ta amince da ke to babu kamar ki a wajenta. A bayyane na sauke tagwayen ajiyar zuciya ina naɗe ƙafafuna waje guda. Wallahi anti, har cikin raina ban taɓa kallon abin da Amma take yi da wani fuskar na daban ba. Kuma na san ko zan mutu na dawo ba zan taɓa yaudarar kaina wajen yin tarayya da ita a cikin zuciyar Abdulhamid ba. Ina da yayu maza, abin da ba zan so matansa su aikata wa uwata ba, to tabbas ba zan yi shi ga wata uwar ba. Tabbas na hangi tsantsar farin cikin da kalamaina suka dasa a fuskarta. Godiya ta yi ta jeranta mini kamar za ta yi aron baki, ta bani wasu shawarwari. Kana ta shiga sashin Amma don ta ce suna zuwa nan suka fara shigowa. Na zabga takumi da hannu bibbiyu ina nazarin zancenta daki-daki. Kenan duk abubuwan da Amma take aikatawa a gare ni san ɗanta ne ya rufe mata ido? Kenan ta mance da cewar ni ma ɗiyar wasu ce? Ban taɓa samun fuska daga wani a cikin gida a gidan mun yi dogon zance ba sai yau. Duk da zuciyata tana yi mini kokwanto, amma na yi iya ƙoƙari na ganin hana kaina zargin komai, da zuciya ɗaya na faɗa mata duk abin da na ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.